إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 24 ga watan Jimada Al'ula, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1439, wanda ya daidai da 12 ga watan Janwari, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2018. Allah Maɗaukakin Sarki ya tara mu a wannan unguwar ta Intermediate Low Cost, unguwar da ke cikin babban birnin Sokoto, domin tunatar da kanmu da 'yan uwa musulmi daga cikin kalmomi na mahalicinmu. Babu shakka na karɓa wannan gayyatar da aka yi min, saboda irin girman da ke ga mutanen wannan unguwar a gurina. Unguwa ce wadda take mai matuƙar girma ni a idona, wanda da sannu mutane za su sa abin da nake faɗi, wanda wannan ya sa na karɓa. To sai an ɗan samu wani akasi, domin na so in yi karatu mai tsawo, ya zama in karantar da wasu al'amura waɗanda za su tayar da hankula al'umma, waɗanda za su sake zafafa imaninmu, mu gano dalilin zuwanmu duniya da abin da ya kamata mu wayi gari muna aikatawa, da kuma daga ƙarshe ina za mu koma. To sai kasance ba a daɗe da ya mini aiki ga bakina ba. Yanzu haka ina magana tare da pen, na sha pain relievers, na sha duk abin da nake sha, amma still har yanzu ina magana ina jin ciwo, wanda wannan zai sa dole ya kasance kalmomin da zan faɗi su taƙaitu. Amma na yi alkawali, idan za a sake sa irin wannan haɗuwar wani lokaci nan kusa, ko da ko sati ɗaya ne ko sati biyu ko uku ko huɗu, yadda kwamiti suka ga ya cancanta, to zan halarci wurin in gabatar da karatun da ne niyya in gabatar a nan. Amma duk da haka, Zan faɗi wasu daga cikin kalmomi waɗanda za su amfane ni kuma su amfani al'umma insha Allahu ta'ala. Daga farko, ‘yan uwa musulmi, mu sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu, ya kawo mu a wannan duniyar ba a kan banza ba. Ya halicce mu ne da wata manufa, wanda tun gabani ya halicce mu sai da ya tara mu ruhin mu ga baki ɗaya. Sa'an nan ya tara dukkanin halittu, ya ɗauki alƙawali da mu. Wa zai ɗauki amana? Wata amana mai matuƙar girma, Allah bai ɓoye ba, amana ce mai matuƙar girma. Wanda duk ya karɓi wannan amanar ya kiyaye ta, to zai samu rahama ta rahama mai yawa. Wanda ko duk ya ainihin karɓi wannan amanar ya tuzartar da ita, to babu shakka zai samu azaba ta mai tsanani. Aka gitta ma rana wannan amanar. Mu dubi girman rana. Malaman kimiyya sun tabbatar da cewa wannan ranar da muke gani ta fi duniya girma. Nisanta ne yasa muke ganin ta ƙarama, amma ta yi girman duniyar da muke rayuwa a cikinta guda 109. Ka samu wannan duniyar ƙwara ɗaiɗai har ƙwara 109 ka haɗe guri ɗaya, su ne girman rana. Allah ya ce rana ga alƙawari, ga amana ta nan, za ki iya ɗauka? Rana ta ce a'a, ita kan ba za ta iya ɗauka ba. Aka gitta wannan amanar ga sammai, mu dubi faɗin sammai. Akwai samar da idan ka ɗauki wannan duniyar ka jefa ta cikin wannan samar, za ta koma kamar ka ɗauki ƙwayar gero ka jefa cikin Najeriya. Akwai samar da take da girma kamar haka, ko ba mamaki ma ita ce ƙarama daga cikin samman. Ita ma wannan saman idan ka ɗauke ta ka jefa ta cikin sama ta gabanta, za ta koma kamar ka jefa ƙwayar gero a Najeriya. To haka har samman guda bakwai. Allah ya ce, ya ku sammai, ga amanata. Sammai suka ce, ya Allah, ba za mu iya ɗaukar wannan amana ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya waiwayo zuwa ga ƙasa, tun daga ƙasa ta farko har zuwa ƙasa ta bakwai. Ya ce ga amana ta ya ke ƙasa. Ita ma ta ce, ya Allah, ba zan iya ɗaukar wannan amanar ba, ta yi mini girma. Dukkanin wata halitta daga cikin halittun Allah wadda aka gitta ma wannan amanar sai ta ce a'a, ita kan ba za ta iya ba. Fahamala hal insanu. Ana haka sai mu mutane muka ce, ya Allah, ai a daina gitta wannan amanar ga rana da wata da taurari da duniya da mu ga mu muka fi kowa iyawa, ya Allah, a ba mu wannan amanar. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki wannan amanar ya danƙa muna. Sa'an nan daga baya ya yi nufin ya halicce mu, ya ɗora mu a bisa doron ƙasa. Ya aiki mala'ika Jibril, ya ce, ya kai Jibril, ka je ka jimƙo min daga kowace irin nau'in ƙasa a duniya. Mala'ika Jibril ya je ya jimƙo ƙasa baƙa, ya jimƙo ƙasa ja, ya jimƙo waccan ƙasar, ya jimƙo kowace irin launin ƙasa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga wannan ne ɗan adam ya kasance. Za ka ga wani mutum fari, to an halicce shi da ƙasa fara ko? Za ka ga wani mutum ƙaƙƙarfa, an halicce shi da ƙasa mai tsakuwa a ciki. Wani kuma za ka gan shi kamar taliya, shi kuma an halicce shi da yashi wanda yake bai da ƙarfi ko? Wanda aka tara wannan ƙasar aka kwaɓa ta, sai da ƙasar ta yi baƙi ta ruɓa, ta koma hama'in masnun, ta koma laka wadda take baƙa wadda take ta ruɓe. Sa'annan Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci Annabi Adam. Da ya halicci Annabi Adam sai ya bar shi nan bai busa mishi rai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dorar da Iblis ya zo ya wuce ga halittar jikin Annabi Adam, sai ya tsaya ya duba ya ce, o, lalle wannan halittar halitta ce wadda take ba a iya mulkinta, tana da wuyar kai irin wannan halittar. Sai ya wuce.
Haka har lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya busa ma Annabi Adam rai. Da ya busa mishi rayuwa, kamin ya yi komi sai Allah ya shafi tsatso bayan Annabi Adam, sai ya fitar da dukkanin 'yan Adam tun daga ɗan da Annabi Adam zai haifa na farko, da matar shi ma Hauwa wadda za a halitta daga jikin shi, daga awazar shi, har zuwa ga ɗan autan 'yan Adam wanda za a halitta daga ƙarshe. Allah ya fitar da ruhukanmu. Wannan abin ya faru ne kuma yawmu Arfa, kamar yadda Annabi ke faɗi, yana cikin Albidaya wan Nihaya na Ibnu Kasir a juz'in farko. Hakan Allah Maɗaukakin Sarki ya fitar da dukkanin ruhuna, ya ɗauki alƙawali da mu. Ya ce, alastu bi rabbikum? E, ba ni ne Ubangijinku ba, ba ni ya kamata ku bauta ma ba, bai kamata ku kaɗaita ni ba. Mutane ga baki ɗaya muka ce, ya Allah, kai ne Ubangijinmu, idan ka kawo mu doron ƙasa kai kaɗai za mu bauta ma, rayuwarmu mun sadaukar da ita gare ka ya Allah, ba mu da wani abu wanda zai shagaltar da mu a cikin rayuwar duniya daga bautarka. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mato mala'iku ku shaida, kada gobe kiyama in tayar da su su ce ba su san sun ɗauki wannan alƙawalin ba. A bisa wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya sake mayar da ruhunan a cikin tsatson Annabi Adam. Har ma a lokacin sai ya hankalta, ya duba, sai ya ga wani ruhi yana ƙyalƙyali. Ya ce, ya Allah, kuma wane ne wannan? Ya ce, cikin jikokinka ne wanda za a yi, wanda ake kira Dawud, yana ishara zuwa ga Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Ya ce, ya Allah, to na ga shekaru ne ‘yan ƙalilan zai yi duniya. Allah ya ce, to su an ka rubuta mishi. Ya ce, to ya Allah, ko a ɗiba cikin shekaru na a ƙara mai wani abu. Aka ce, to shikenan, aka ɗiba cikin shekaru Annabi Adam aka ƙara mishi. To dama an ɗiban mu Annabi Adam shekaru 1000. To an ɗibi shekaru kusa 40 an ƙara ma Annabi Dawud. Kun ga 1000 ba za su cika ba, za a zo a ɗauki rai shi ko? An zo ɗaukar rai sai ce, a'a, wallahi lokaci bai ba. Ai yanzu saura shekara kaza. Sai Allah ya ce, ya kai Adam, ashe baka manta ba da cewa ka ɗibi wani ɓangare na shekarunka ka ba wani daga cikin jikokinka ba? To a wannan lokacin mun ɗauki alƙawali ga Allah. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya jiyo su kuma mala'iku, ya ce musu, isjudu li Adam, ku yi sujuda ga Adamu. Ga mala'iku sun taru, fasajadu, ga baki ɗaya suka faɗi suka yi sujuda, illa Iblis, face Iblis. Shi kaɗai ne abbai faɗi yayi wannan sujudar ba, aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wanda daman kuma idan muka koma ma tarihin, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su labarin cewa zai halicci Annabi Adam ko? Har suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa musu, zan halicci khalifa in aje shi a doron ƙasa. Kuma daga cikin sha'anin khalifan, kamar yadda Ibn Kasir yake ambata a cikin tafsirin shi, ya ce Allah ya ba mala'iku labari cewa daga cikin abin da zai wakana ga wannan khalifan, zai samu ‘ya'ya da jikoki su yawaitu a doron ƙasa. Cikinsu za a samu waɗanda suke zubar da jinai su yi ɓarna nau'i daban-daban. To shi na mala'iku suka yi mamaki. Suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha, ya Allah, za ka sanya cikin ƙasar wanda zai yi ɓarna a cikinta, wa yasfiku dima'a, ya zai yana zubar da jinai. Tunda kun ga Allah ya ba su labari ko? Saboda mala'iku ba su gabatar Allah ga wani abu. Kuma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kun ga su ba su saba ma Allah. Idan kuma kai jam'in kissar Annabi Adam ga baki ɗaya a cikin Alƙur'ani da hadisi, zaka ga abin da Ibn Kasir ya ƙaddarta. Tabbas babu shakka dole a ƙaddarta shi a wannan gurin, cewa Allah ya ba su labari. To tunda haka ne, da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci Annabi Adama, sai sanar da shi sunan komai.
Wasu malamai suka ce an sanar da shi sunan akushi na cin tuwo da abin shan ruwa da menene da sauransu, amma hadisi yana cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an sanar da Annabi Adam sunan komai. Duk da kai da kake rayuwa a yau da kake ganin kamar ba wanda ya san ka, to Allah ya sanar da Annabi Adam sunanka. Da za a tayar da shi, to da zai ce ai kai ne wani dan wani na Intermediate Locus. Don haka an sanar da shi sunan komai. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya bijiro da waɗannan abubuwan, ya ce wa mala'iku: "An bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin." Tunda dai kuna ganin cewa kamar babu hikima wajen halittar wanda zai yi ɓarna ya zubar da jine ne a doron ƙasa, to ku ba ni labari game da sunayen waɗancan abubuwan in kun kasance masu gaskiya. Wannan akwai abin da yake nuni. Mala'ikun kamar sun shiga cikin ilimi na Ubangiji ko? Da ya ce musu cewa halifan zai haifi ɗiya da jikoki su saba, to da sun bari sun shiru haka nan. To sai suka yi tambaya, tare da cewa sun san Allah fa bai yin wani al'amari ba tare da hikima ba. To shi na zai gwada musu cewa iliminsu ɗan ƙalilan ne. Sannan wannan wanda za a kawo a doron ƙasa wani ne wanda ya fi su ilimi, kuma wani ne wanda zai jaddadar da ilimi a doron ƙasa. Wata halitta ce ta daban wadda take mai matuƙar girma a gurin Allah, wadda Allah ya ƙawata ya girmama da ilimi. Don shi ne malamai suka cewa duk ɗan adam da ya zauna cikin jahilci har ya mutu cikin jahilci, to ya yi hasara. Kuma lallai bambanci ne da dabbobi ɗan ƙalilan ne, wani sa'in ma malamai su ce dabbobin sun ɗara shi, domin da an ba su damar da aka ba shi da sun ilmantu su ma kansu. To ana a haka Allah Maɗaukakin sarki ya bijiro da abubuwa, ya ce mala'iku su ba shi labari. Ga mala'ikun da yawa sun fi mutanen duniya yawa, tun daga Annabi Adam har ɗan autan ɗan Adam. Mala'iku waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya halitta sun lunka mu miliyan biliyan da yawa. Don shi na ma kowane mutum ya ai akwai mala'ikin da yake tare da shi ko? Shi zai nuna ma sun fi mu ma yawa. Akwai wasu mala'iku waɗanda can cikin sama bauta kawai suke ma Allah. Sama ta yi gyatsa kamar gado wanda aka azama kayan nauyi, gado na katako ya yi gyatsa yana batun ya karye. Kukan nan da yake haka sama ta yi, saboda babu inda za ka jefa ‘yan yatsunka haka face akwai wani mala'iki tsaye wannan gurin ya nemi Allah ibada. Saboda haka mala'ikun masu yawa ne, ga Annabi Adam shi kaɗai. Sai Allah maɗaukin sarki ce ku faɗi ku yi sujuda ga Adam. Ya ce musu ku ba da labari, an bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Ku ba ni labari game da sunayen waɗannan abubuwa in kun kasance masu gaskiya. Suka ga ga yawansu sun tsohe ma Annabi Adam, wani kila ya ba Annabi Adam shekara miliyan 50, wani ya ba shi shekara biliyan 50. Allah kaɗai ya sani. Gaban idonsu aka halicce shi, amma kuma gashi ya taso, su an ce su ba da labari, ga su da yawa, adadi mai yawa, amma kuma wannan ya dubi wannan, wancan ya dubi wancan, ba wanda ya iya sanin sunayen waɗannan abubuwan. Ka duba daga cikin mala'ikun fa akwai masu saƙon ƙirar jiki, wallahi akwai mala'ikin da da za ka ba shi duniya ya sa ta cikin hanci ya shaƙa kaman ƙura za ta shige bai kusa an yi ba. Akwai mala'ikin da duniyar nan ma in ya ɗauke ta da hannun shi sai ya manci ma da tana bisa hannun shi. To amma kuma ga su duk taron su an ce su ba da labari game da sunan waɗannan abubuwan da aka gitta musu, aka bijir musu da su, amma suka kasa. Wanda daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya ce to tun da kun kasa, to ga Adam nan wanda bai yi girman jikinku ba. Lokacin an halicci Annabi Adam wa tuluhu sittuna zira'an, zira'i 60 ne tsawon shi. Kun ga ya fi shabi girman tsawo ko?
Annabi Adam ba girmanmu ba ne. Annabi ya ce halittu ba su gushe suna rage girma ba sannu sannu, ya ce har zuwa yau, wanda ake kira microevolution, wanda ya saba ma evolution na su Charles Darwin, Erasmus Darwin, Jean Baptiste Lamarck da makamantansu. Wannan evolution ne wanda ke nuna ɗan adam ya furfura daga yadda yake da, sai dai kuma babu evolution na species from another species ko ga waɗanda suka yi karatun biology. To bisa ga wannan al'amarin, Annabi Adam gashi bai girman su ba. Cikin mala'iku akwai mai fika-fikai 600 irin mala'ika Jibril. Tsakanin fiffike ɗaya da fiffike ɗaya kuma ya yi nisan tsakanin bangon gabas zuwa bangon yamma. Haka yake har fiffike 600. Akwai masu 500, akwai masu 400. Kuma Allah ma yana ƙarawa sama ga haka. Ga sunan akwai masu fiffike biyu, uku, huɗu, biyar, shida, haka Allah ya halicci abin shi. Ba wanda ya sa adadinsu, ba wanda ke iya ƙididdige girmansu in ba Allah ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, to tunda kun kasa, an ba ku isasshen lokaci, to yanzu quiz ya dawo ga Annabi Adam. Ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Ya kai Adam, ba su labari game da sunayen waɗannan abubuwan. Ana faɗi confidently Annabi Adam ya miƙe ya ce, ya Allah wannan kaza ne, ya Allah wannan kaza ne, ya Allah wannan Malam Ridwanu ne, ya Allah wannan kaza ne, ya Allah haka duk sai da ya faɗi sunan komai. Mala'iku suna tsaye. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna musu girman ilimi. To tun daga lokacin aka nuna musu ashe yawan ilimi ya fi yawan ibada ko? Duk da yake yawan ilimi bai amfani in babu ibada. Sannan ibada ba ta karɓuwa in babu ilimi. To amma dai ya zamanto ka zamo mai yawan ilimi ya fi ka zamo mai yawan ibada babu ilimi, domin ibada ka bata karɓu ba. To a bisa wannan Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya gama ba su labarin sunayen abubuwan. Don haka sai Allah Maɗaukakin sarki ce, to kun ga ashe wannan da zan halitta ya fi ku kenan. Inda wasu malamai suka ce da mutum da mala'iku wane ne ya fi daraja? Wasu suka ce mala'iku suka fi daraja, wasu suka ce a'a, ‘yan adam suka fi daraja, wasu suka ce me? Wanda dai daga ƙarshe ra'ayi mafi adalci a ciki, wasu daga cikin mutane akwai waɗanda sun fi mala'iku daraja, irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam as-sadiqul masduq, irin Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, irin Annabi Musa, irin Annabi Isa Ruhullah da sauransu, wa'annan masu darajan. Amma ni yanzu ba zan ce na kai darajar wani mala'iki ba ko? Haka kai ma ba za ka ci ba. Waɗanda suke da wannan aƙidar mutane ne na daban. Waɗanda suka ce imamansu su kan sun fi annabawa da manzanni daraja, kuma sun fi mala'iku daraja ma. Khomeini yake faɗi a cikin littafin shi na Al-Hukuma, innahu min daruriyati mazhabina anna li a'immatina muqaman la yablughuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Yace yana daga cikin lalurori abin da a wajibi ka sani kuma ka yi imani da shi, ka yarda da shi, ba komai ba ne. Kamar yadda ka san cewa ka imani da Ƙur'ani, to yana cikin haka. Cewa ka sani limamanmu, imamanmu suna da wani matsayi. La yablughuhu malakun muqarrab, wani mala'iki wanda aka kusantar zuwa ga Allah, duk da karrubiyun hamalatul arshi, waɗanda za su zo yawmal qiyamati ɗauke da al'arshin Allah, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, kamar yadda zaka same shi a mujallar na 8 na littafin Aunul Ma'bud na Shamsul Haq Azimu Abadi, cewa tsuntsuna tashi daga kafaɗar wannan mala'ikin gabani ya kai kunnen shi ya fira na shekara 700. To irin wannan mala'ikin akwai su, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma izin samaniya. To har waɗannan mala'ikun, duk da shugaban mala'iku mala'ika Jibril, wanda Allah Maɗaukakin sarki Ya kira ma ayatul kubra, aya Ubangiji mafi girma. Wala qadara amin ayati rabbihil kubra ko? To duk da shi ɗin mala'ika Jibrilu bai kai girman ruh, wanda shine kuma ar-ruh. Tanazzalul mala'ikatu war ruh fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. To duk da shi bai kai darajar imamansu ba. Wala nabiyyun mursalun, hadda ma wani annabi da Allah ya aiko. Wanda ya fito ga fili, suna da kaset, banda abin da an rubuce, suna da shi cikin kaset, yana faɗin ko shi wane ne bai kai darajar Imamu Ali ba misali, ko daɗa ko shi Ibrahimu ne ko Isa ne, yadda ake dai faɗin su ma tare da ƙasƙanci da wulaƙantawa da nuna ba su da girma, ba su da daraja. Daɗa ko Isa ne ko Musa ne ko wane ne in yi maka, ba wanda ya kai darajar Imamu Ali. Wanda mu a wajen Ahlus Sunna ba Imamu Ali ne mafifici ba, mafifici cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Sa'annan na biyu shine Umar Al-Faruq. Na uku shine Usmanu bin Affan. Kuma a lokacin Annabi haka aka kasance ana yi. Kuma shine Annabi ya ce zai gadi shugabanci bayana. Annabi ya ce a bashi takarda ya rubuta wani saƙo. Aka je ɗauko takardar, ya ce kai a bari. Ya ce Allah ma ba zai bari ba, kuma muminai ba za su bari ba game da sha'anin shugabancin Abubakar. Yana cikin rashin lafiya ya ce ma wani sahabi, a je a ce Abubakar, muru Ababakarin falisalli bin nasi, a ce Abubakar ya ba mutane sallah. Aka fita, Abubakar bai nan, aka sa Umar ya ba da sallah. Manzo Allah ya ji sautin Umar. An gama sallah ya ce, aina Abubakrin, ina Abubakar yake? Aka ce Abubakar bai nan, ya ce a je a nemo shi. Aka nemo shi, ya ce a sake wannan sallar bayan Abubakar. Ku kalla ku gani. Annabi ya ce wallahi wani ɗan adam ya yi sallah, ya limanci mutane ga sallah alhalin kasancewar Abubakar na cikin wannan al'ummar. Allah ya haramta wannan. To bisa ga wannan mu ga tamu aƙida kenan. To Allah maɗaukakin sarki ya nuna ma waɗannan mala'ikun masu ƙira halitta daban-daban cewa lalle lalle ilimi shine mafifici, ya ce su yi sujuda ga Annabi Adam. Fasajadu, sai suka faɗi ga baki ɗaya suka yi sujuda. Sai wani ya ce suka aza goshi ga ƙasa suka yi ma wani wanda ba Allah sujuda ba. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. To ya aka yi haka kuma an ce Allah ɗaya aka yi ma sujuda, aka yi ma Annabi Adam? To sujuda wannan da ake cewa Allah kaɗai aka yi ma sujuda ce wadda mukallafi ke yi. Mala'iku mukallafai ne? Ba mukallafai ba ne. Mu da Allah ya kallafa ma, mu da muka ɗauki amanar Allah, mu haka take gare mu. Sannan mu Allah ya haramta mana mu yi sujuda ga wani abu in ba Allah ba. To amma su ko mala'ikun shi ya ce musu su yi. Allah ya haramta ma wata al'umma wani abu, mu ya halatta mana ko? Ya halatta mana wani abu, ya haramta ma wasu. To haka nan ya haramta wani ya yi ma wani sujuda, amma ya halatta ma mala'iku su wa Annabi Adam sujuda. Don haka fasajadu, sai suka faɗi ga baki ɗaya suka yi sujuda, li'annahum la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wanda daga baya abin da ke faruwa, sai Iblis ya kangare ya tsaye, ga duk mala'iku sun sunkuya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya kai Iblis, me ya hane ka da kai sujuda? To wasu malamai sun ɗauko matsala, to ai mala'iku ba su saba ma Allah, to ya aka yi Iblis? Sai Allah ya ce kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbihi ko? Shi aljani ne, ba mala'iki ba ne. An fahimta? To amma ko mala'iku aka ce su yi sujuda, usjudu li Adam, ku yi sujuda ga Adam. To ai ba a ce hadda Iblis ba, tunda aljani ne shi, mala'iku aka ce wa mala'iku aka ce awa sujuda, su yi sujuda. Don haka ai shi bai ciki wa'anda aka hora aka ce yana ciki. Da za ka shiga cikin wani gida sai a mutum 100 na cikin gidan, kai baƙo ne sai ka shiga, sai aka ce duk ɗan gidan ya yi sujuda, kai za ka yi tsaye ka ƙi?
A lokacin da kake cikin gidan, kai ma ɗan gidan kake. Don haka a lokacin da yake cikin mala'ikun, hukuncin mala'iku, abin da Allah ya ɗora musu yana hawa kan shi. Don haka sai suka yi sujuda. Illa Iblisa, face Iblis, aba, ya ƙiya, wastakbara, ya girman kai, wa kana minal kafirin, ya kasance cikin masu kafirce ma umarnin Allah. Allah madaukakin sarki tambaye shi, ce ma mana'aka alla tasjuda iz amartuka, ko? Me ya hane ka baka yin sujuda alhali a lokacin da na hore ka nace ka yi sujuda? Qala ana khairun minhu, ni ne mafi alkhairi gare shi. Qiyasun ma'an nasi kenan. Allah ya ce yi sujuda, shi kuma yana kiyasin cewa ai ni na fi shi, don haka ba zan bi horon Allah ba, zan yi aiki da kiyasi. Malamai suka ce daga nan ne aka ciranto haramcin kiyasi tare da nasi. Har wani malami ya ce Allah ya tsare ka ka kasance cikin ashabu ara'aita, wanda da an faɗa mai nassin Qur'ani ko sunna sai ce to in ka ce haka nan to kaza fa, ya ce to Allah ya tsare ka. Ya ce wayannan iyalai Iblis kenan. To ana cikin haka ya ce shi an mafi alkhairi. To menene hujjar shi, ya aka ya zama mafi alkhairi? Ya ce khalaqtani min narin, ya Allah ka halice ni daga wuta, wa khalaqtahu min tinin, shi kuma ka halice shi da yumbu. Shi ga nashi tunani wuta ta fi yumbu. Wuta mice ce? A bar halakarwa ko? Da ya ji ake azaba. Yumbu ko da shi aka yi halittar 'yan adam, kuma a bisa gare shi ake tafiya, shufkoki su fito bisa gare shi, dabbobi su rayu a kai, duk dai rayuwa tana kan wannan ƙasa ko? Don haka ƙasa ta fi wuta. Wanda duk ya ji an ce gidan shi wuta, kun ga tashi hankali ne. Kuma wanda duk aka ce ma gobe kiyama wuta, tashi hankali ne ko? A kabari an ce wuta. Akwai wanda aka buɗe kabarin shi. An zo ana gyaran makabarta lokacin su Imamu Ahmad. Ana gyara makabarta sai aka tarar da wani mutum zamne bisa ta kujera, yana riƙe da mushafi na Alƙur'ani yana karatu. Masu gina kabarin suka ce wallahi ba su taɓa jin sanyi irin wannan ba. Suna ɗagawa sai ya ɗaga ka ya dube sai ya ce musu aqamatil qiyama, ƙiyama ta tsayi? Suka ce a'a. Ya ce to ruddul labina, kuma da bulon da kuka buɗe. Wani ko da aka buɗe kabarin shi, wallahi wasu fararen fata ne sai da suka koma baƙi ƙirin. Wuta ce take ci, saboda irin bala'in da ke ga wuta. Wanda ya jagabanci tonon kabarin a gyara kabarin, da ya dawo gida iyali ne suka yi musu, suka ce ba shi ba ne, su ba su san shi ba. Ana cewa garin ya fi kowa kyau, amma da ya ga wannan wutar da wannan azabar yana wayoyewa ya fi kowa muni a garin nan. So ku kalla ku gani. Don haka wuta ba ta da wani abu na alkhairi. To bisa ga wannan Allah Maɗaukakin sarki ya hujjance Iblis, kai ashe jahili ne kare kake tunanin wuta ta fi yumɓu, sannan har in hore ka kuma ka dawo kana ganin cewa ka yi amfani da naka hankali ya fi ka ɗauki abin da na hore ka. A anta a'lamu minni, ka fi ni ilimi ne? Duka halittu Allah, wa ma utitum min ilmi illa qalila. Ba a ba mu wani abu na ilimi ba face ɗan kaɗan. Akwai wani abu da ake kira universe, sarari ne wanda duniyar mu take ciki. Duniyar mu gudu take ciki wannan sararin. Babu wani jirgi da ya gudun duniya. Babu wani bullet, the fastest bullet in the world, LR bullet, bai kai gudun duniya ba. Tafe take da gudu daga bangon gabas na universe zuwa bangon yamma na universe. Shekarar ta biliyan 5 tana gudu, har yau bata kai bangon ba. Ka dibi girman wurin. Akwai taurari waɗanda sun fi duniyarmu girma sun cikin sararin samaniya, cikin universe, waɗanda sun fi mutanen duniya yawa irin waɗannan taurarin.
Da za a ba kowane mutum tauraro biliyan 1 wanda ya fi duniya girma, to da ko rabi ba a rabi ba. Kuma Allah yana da ilimin duk abin da ke kasancewa cikinsu. Wannan duniyar da muke rayuwa cikinta, akwai sauran planet bakwai, eight planet ne na solar system ko? Duk da yake wasu na cewa nine, nine an gano wannan planet ta ƙarshe ba planet ba ce, suna kiranta dwarf planet. Tana daga cikinsu su Eris, su Makemake, menene da sauransu, sunayensu ne ga su can da yawansu sunayen gumaka ne aka sa musu. So ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauko ba mu, duk da duniyar mu ga ta nan ba mu gama iliminta ba, balle mu dawo ilimin wasu planet. To namu solar system akwai planet takwas ciki, akwai solar system mai planet 100, akwai solar system ɗin da sun fi mutanen duniya yawa. Kowane solar system yana kunshe da duniyoyi ga sunan babu iyaka. Allah kaɗai yake da wannan ilimin. Haske ga shi ne, idan aka haska shi aka ce dai wata duniya, dubi yadda haske ke tafiya. Da bangon duniya na gabas zuwa bangon yamma cikin sakan guda ya haske yawa ya kawo. To amma haske zai yi tafiyar shekara tiriliyan 9 daga bangon universe, bai kai bango guda na universe ba, tafiyar shekara tiriliyan 9. To duk wannan sararin cikin ilimin Allah yake. Sannan sun ce kuma multiverse, irin wannan universe ba guda ta ba, yawa gare ta, Allah kaɗai san adadinta. Don haka iliminmu ma kuma duk da duniyar ba mu yi da sani ba. Da mu da mala'ikun da dukkanin halittu Allah, abin da muka sani daga cikin ilimin Allah ƙalilan ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba mu labari cewa kurciya ce take bisa allo na jirgin ruwa, tana dukawa cikin teku ne, tana ɗan ɗiban ruwa tana sha. Ya ce kwatankwace ilimin da an ka ba halittu cikin ilimin Ubangiji kamar abin da wannan kurciyar ta ɗan ɗiba cikin wannan tekun ne. Me ta ɗiba ciki? Tana rage teku da komi? To haka ilimin mu Allah ya ɗaya mana ɗan ƙalilan. Shine wa ma utitum min ilmi illa qalila. Don haka bai yiwa ɗan adam a ce mai Allah ya ce ko manzon Allah ya ce ya tsaya yana faɗa, ko kuma ya tsaya yana cewa a'a, shi ga yadda yake tunani, ga yadda yake gani. Allah ya faɗi abu ko manzon Allah ya faɗi abu, ka tsaya ka ce naka tunani za ka aiki da shi. To a anta a'lamu am Allah? Kai ka fi ilimi ko Allah? Sai ka faɗa mana menene bayan ka baka sani ba, cikin jikinka ma baka sani ba, sai a yi test a ce ai diabetes gare ka, baka ko sani ba. To amma duk wata halitta da ka gani, babu ciwon da a cikinta da lahiyar da a cikinta da dukkan wani abu da ke cikinta wanda Allah bai sani ba. Kamin ya faru ma Allah ya san zai faru. Sai Rafida da ke cewa su Allah bai da ilimin abin da zai faruwa. Aƙidar ba da suka ce sai gari ya waye, idan adam ya aikata abu sai Allah ya ga an aikata sannan ya sani, ya ce oh, ashe jiya ban san abin da kake da niyyar yi ba wane, sai yau. Don shi to bisa ga wannan ka'idar Allah maɗaukin sarki ya la'anci Iblis, ya ce ka fita daga cikin aljanna, ba abin da ke yiwuwa ba ne gare ka ka yi girman kai cikinta, ka fita kana cikin waɗanda suke ake wulaƙantawa. Allah ya kori Iblis a ciki. Iblis ya fita yana wulaƙantacce. Amma kamin ya fita kuma sai ce ya Allah, yana neman wani hanzari gare ka. Wanzurni ila yau abin nan, ka kai mini jinkiri zuwa yinin da za ka tayar da waɗannan. Allah ce ƙala ya ce innaka minal munzarina, ko kana cikin waɗanda ake ma wannan jinkirin, kaje ba za a kashe ka ba sai duk mutane sun mutu. Ƙala ya ce to ni ko fa bima a gawaita ni, rantsuwa nake maka Allah. Maimaki ya ce ya rantsu da Allah, ya ce yana rantsuwa da abin da ya halaka shi domin shi girman kai kenan. Ya ce ina rantsuwa da girman kai ya Allah. La'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Lalle sai na taushe musu tafarkinka madaidaici, sai na zaune musu shi.
Summa la'atiyannahum min bayni aydihim, zan zo musu ta gabansu, wa min khalfihim, da ta bayansu, wa an aymanihim, da damayensu, wa an shama'ilihim, da hagayensu. Wala tajidu aksarahum shakirin, ba za ka samu mafi yawansu suna masu gode maka ba. Sai ko gashi population ya nuna akwai mutum biliyan 5 waɗanda ba su bauta ma Allah a doron ƙasa. Akwai mutum biliyan 5 waɗanda ba su bisa addinin Allah. Sannan mutum biliyan kuma 1 zuwa 2 ɗin da ke bauta ma Allah ma, ƙalilan ne daga cikinsu suke bisa hanya ta gari. Cikinsu akwai waɗanda zagin sahabbai suke yi. Cikinsu akwai waɗanda suke sukar malaman sunna. Cikinsu akwai waɗanda Ubangijin ma ba su raga mu ba. Cikinsu akwai masu ɓata nau'i daban-daban. Cikinsu akwai Rafida waɗanda ke zagin sahabbai, da zagin ma ya wuce sahabbai ya kai ga annabi, waɗanda ke ganin cewa annabin ma sai an ƙone shi cikin wuta. Inna farjan nabi allazi jama'a bihi Aisha wa Hafsa la budda an tamassahu an-nar li yutahhara an wata'il kuffar. Haka suka faɗi. Ranar tashin kiyama Allah zai tsayar da annabi bakin gangan wuta, sai ya riƙo farje annabi a jefa shi cikin wuta, a yi ta ƙone shi. Domin me? Domin a tsalkake shi daga saduwar da ya da kafirai. Su wane ne kafirai? Aisha da Hafsa, waɗanda suna cikin ummahatul mu'minin. Don haka waɗanda suke bauta Allah ma na bauta ta gaskiya ‘yan ƙalilan ne. Akwai waɗanda duniya ta ɗauki hankalinsu, sunan ɗaya ne na musulmi, amma ayyukansu da abin da ke cikin ƙirazansu babu musulunci ciki. Ga sunan waɗanda kuma suka auri shawarwakinsu ta duniya, ga sunan zaharar fasadu fil barri wal bahr, ɓanna ga ta nan ana yi nau'i daban-daban. Zina ta yi yawa cikin ƙasa, shaye-shayen giya, luwaɗi, babu wani laifi da aka taɓa wa Allah wanda ba a yin shi yanzu. Kuma daga cikin mutanen nan ne masu cewa mu musulmi ne. Dama annabi ya ce, ku yi ƙoƙari, ku yi gaggawa ga ayyuka na gari. Ya ce fitanan ka qita'il lailil muzlim, gabanin zuwan wasu fitinnu. Fitina ce wadda take kamar wani yankin dare mai duhu. Yusbihu rajulu mu'minan, mutum ya wayi gari yana mumini, wa yumsi kafiran, amma ya yi marice na kafiri. Wani kuma wa yumsi mu'minan, ya yi marece na mumini, wa yusbihu kafiran, ya wayi gari yana kafiri. Lokacin mutum ko mutane na yawo bakin gaban musulunci da kafirci na ake. Me yasa yake haka ke faruwa? Ya bi'u dinahu bi ardin min ad-dunya, yana sayar da duniya, yana sayar da addinin shi ne da wasu 'yan kaya na duniya kurum. Da an bashi kuɗi an sai imanin shi. Ga shawace-shawacen duniya nan. To duk yana cikin ma dai abin da Iblis ya yi alƙawali, zai batar da mafi yawa. Hadisin Annabi Adam, hadisin Abu Huraira mai ban tsoro ya karantar da mu cewa 'yan kaɗan ne za su shiga aljanna. Na saba karanta hadisin, malamai sun saba karantar da shi, wanda za a kira Annabi Adam yawmal qiyama a ce, "Ya Adam," Annabi Adam ya ce, "Labbaika," ya karɓa ma Allah a ce, "To tura rabon wuta daga cikin iyalinka. Hidda rabon wuta." Annabi Adam ya ce, "Ya Allah, menene rabon wuta cikin iyalina?" Sai Allah ya ce, cikin kowane mutum 1000, mutum 999 su ne rabon wuta, guda ɗaya ne rabon aljanna. Lokacin ne mutum zai yi hurhura, lokacin hurhurar shi bai yi ba. Lokacin ne mace za ta haifi abin da ke cikin cikinta ta take shi, bata san ta yi naƙuda ta haife shi ba. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalati sa'ati shay'un azim. Dukkan wata mai shayarwa a wannan yinin za ta shagala daga abin da ta shayar. Wata ran nasa sukara, ka ga mutane suna maye, wa ma hum bi sukara, alhalin ko ba mayen suka ɗauka suka sha ba, mutane na tashi suna faɗuwa. Walakinna azabar lahi shadid, azabar Allah ce ta zama mai tsanani wadda suka gani, shi yasa suka shiga cikin mayen. To haka al'amari zai kasance. Mutum 1000 duk mutum ɗaya ne rabon aljanna, mutum 999 'yan wuta ne. Ashe Iblis zai cika alkawali ne ko? Duk da yake Ya yi istisna'i wani wuri, ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, ko cewa banda zan batar da mutane ga baki ɗaya face bayinka daga cikinsu mukhlasina, waɗanda aka tsalkake. Mukhlas shine wanda aka tsalkake, mukhlis wanda yayi tsalkin. An fahimta? Ismu maf'ul ne. Don haka sai bayinka waɗanda aka tsalkake su kaɗai ne za su kuɓuta. To haka ne, cikin kowane dubu an tsalkake guda, cikin kowane dubu an tsalkake guda, wanda za a tattara guda guda na a sa aljanna. Idan ku aka runguma dubu kana ciki an kasa Abubakar As-Siddiq akbar, ka shiga uku. To za a ɗauke ka a kai ka aljanna a bar Abubakar? Sani yasnani iz huma fil gar iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wanda annabi ya ce Abubakarin fil janna wa Umaru fil janna wa Uthmanu fil janna wa Aliyu fil janna wa Abdurrahman fil janna wa Talha fil janna wa Zubairu fil janna wa Sa'ad fil janna wa Sa'id fil janna. Annabi ya lissafa su su 10, yana cikin al'ashara al-mubashshiruna bil janna. Duk da yake wasu sun ce wutar da za a yi ma Abubakar azaba da ita ma ta wuce wadda aka yi ma sauran mutane. Za a yi tashin kiyama biyu. Tashin kiyama na farko za a yi shi na kansu Abubakar kuro, sannan a yi tashin duniya na biyu wanda za a game kowa da kowa. To haka al'amari yake. Bisa ga wannan, Iblis ya ɗauki alkawali. Allah Maɗaukakin sarki ce ma Annabi Adam, uskun anta wa zawjukal jannata, ko ka je ka zauna cikin aljanna kai da matarka wadda an halicce ta ne daga awazashi, kuma ko awaza mafi karkacewa. Har annabi ya ce don haka ku zauna da mata dai zama na alkhairi. In ka ce mace sai ka miƙe ta, ta bi ta tafi 100% bisa hanya, to ba zai yiwu ba, sai dai sakinta za ka yi. Amma labudda ne mace duk yadda kai da ita sai ta nuna mace ce ta kowace fuska, sai ta nuna cewa mace ce, babu shakka. Annabi ya yi fushi fa da matan shi wani lokaci, ya dawo masallaci sai ya wata guda ya ƙaurace musu cikin masallaci. Aka kwan 29, ba shine wata ba. Kuka suke suna ta tambaya, ya kuka ga manzon Allah? Wanda duk ya shigo gida, ya fuskan manzon Allah, ya kaza kaza, tambaya suke ta yi. Duk sun damu, hankali ya tashi. Amma yana dawowa cikin gida guda suna hango annabi ya shigo, sai ta ga kwana 29 ne ba 30 ba. Sai ta ce ba ka ce wata ɗaya za ka yi ba, mik dawo da kai yau? So haka al'amari yake, dole sai an yi haƙuri an zauna da su. To annabi Adam ya zauna, aka ba Iblis dama, Iblis ya zo musu. Wanda wasu malamai suka ce Iblis ya zo ma annabi Adam da Hawwa a cikin aljanna. Ya aka ya samu shiga aljanna? Sake take ana iya shigar ta kurun anyhow, ana iya shiga aljanna? Domin aljanna an ce la yasma'una fiha lagawan wala kizaba. To gashi ya shiga ya yi musu ƙarya ciki, kuma ya yi musu gururi. Ya aka yi haka? Wasu suka ce kai, ila wata aljanna ce ba waccan aljannar ba. Malamai suka ce wallahi tunda Allah ya sa alifun da lamun ga aljanna, aljanna can ce. Haka Allah yake kiranta a cikin Alƙur'ani. A wannan lokacin dai an ba Iblis dama ya shiga domin ƙaddarar da Allah ya rubuto ta kasance. Ya zo musu kuma suka gane cewa Iblis shine, ba su yi musun shi ba. Ya ce musu, shin kuna son in muku nuni zuwa ga wani abu da zai taimake ku? Kun gani na fara zama a cikin aljanna gabaninku, amma aka kore ni, kuma watan wata rana koran ku za a yi. Mala'iku kaɗai abba a kora su ma dalilin da yasa ba a kora su, akwai itaciyar da suka ci wadda ake kira shajaratul khuldi, wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dankwararren doki na iya gudu ciki inuwarta, Tsawon shekara 100 yana gudu bai tsallake inuwar ba. Duk da yake wasu malamai suna ganin ba a san kowace itaciya ba ce, amma hadisi ya inganta, ya tabbatu Annabi ya faɗi kowace irin itaciya ce, sai dai ba mu da irin ta a duniya. Ko akwai itaciya a duniya wadda doki ke iya gudun ko da minti 30 cikin inuwar iccen? Ba doki ba, ko kai ka ruga da gudu minti 1 kana wuce duk inuwar kowane irin icce na a doron ƙasa. To amma doki dan ƙwararre ya gudu ya yi sukan shekara 100 yana ƙoƙarin ya tsallake inuwar, bai tsallake ta ba. Mu kalla mu gani. Ya ce ku ɗiba, da kunci kun zama daidai da mala'iku, za ku zauna permanent. Nan take sai ɗan adam yammanci. Dama sunan mu al'insan, masu mantuwa ko? Sunan mu mantuwa daga nisiyan, kamar yadda wasu malamai suka faɗi. Bisa ga wannan ka'idar, Annabi Adam alaihi salatu wasalam ya ce lalle fa haka ne, da tare da matar shi tana nuna mai, haba, ka zo mu ci mu zauna, wagga irin ni'ima da Allah ya tanada cikin aljanna, domin aljanna tana da ni'ima fiye da yadda ɗan adam ke tunani. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da hadisi a littafin shi na Almustadrak ala Sahihaini cewa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci aljanna, ya ƙawata ta, ya sa kayayyakin ƙawace-ƙawace cikinta, sai ce ma aljanna ta kallumi, ki yi magana. Aljanna ta dubi kanta, ta dubi irin ni'imar da Allah ya yi cikinta, sai ta ce qad aflahal mu'minun, tabbas ko mu'minai sun yi babban rabo inda su za su shiga cikina. To wannan aljannar Annabi Adam bai son ya fita, haka ma matar shi Hauwa ba ta son ya fita. Sai suka ci itaciyar, suna ci, wannan ya kasance dalili da Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙe su a kai shi. Sai su ko da suka duba sai suka ga tufafinsu na aljanna sun cire, alama na cewa za a kore su daga aljanna kenan. Badat lahuma sau'atuhuma ko wa tafika yaksifani alaihima min warqil janna. Suka kama ruga da gudu suna ɗebo ganyayyakin aljanna, suna ƙoƙarin rurrufe jikinsu, suna rufe al'aurarsu. Wanda yau ake ta kamfen mutane su zama kamar dabbobi, mata su yi ta bayyanar da tsiraicinsu akan hanya. Akwai wani beach nan ma ko a Maroko akwai shi, wanda duk wanda yake wurin nan tsirara yake, mata da maza. Wata ta to tare da mahaifiyarta da mahaifinta, ita tsirara, mahaifiyarta tsirara, mahaifinta tsirara. Idan na ce tsirara, ko panties babu, yadda suka zo duniya. Nan fa ubanta ya zo ya tara da uwarta gaban idonta, mutane suka kewaye ana taɓi, gata tana kallo, ita bata wuce shekaru 18 zuwa 19 ba. An ci gaba, ga sunan suna yawo cikin birane tsirara ko? Za ka ga ana yawo tsirara. Sannan akwai wani wando da ake sawa a tattanke shi har gaban mace, siffa ta fito, abinda suke kira camel toe. Shi ma gashi na ana yi, gashi nan dai fasadi, gashi nan ya bayyana ko ina. To suka Annabi Adam suna da ɗabi'a salima, suka riƙe rufe al'arorinsu, suna ƙoƙarin tattara jikinsu. Wanda dai daga ƙarshe a takaicen takaitawa Allah Maɗaukakin Sarki ya fitar da su daga cikin wannan aljanna sababiyar wannan zunubi. Ya fitar da su tare da cewa kuma sun roƙe shi gafara. Qala rabbana zalamna anfusana. Kaga sun ce zalamna ko? Mun zalunci kawunanmu. Kuma an ce fala taqrabu hadhihi shajarata, hadhihi shajara fatakuna min az-zalimin. To yanzu sai ka ce ma Annabi Adam azzalumi. To haka suke masahabban Annabi. Da an ce wanda ya aikata abu kaza kaza, sai su ce shi kenan. Wanda nace to ya haka ne su ce ma Annabi Adam azzalumi. Mu kalli wannan, ba haka ake ɗauka hukunce hukunce kawai ana buga ma magabata ba, ana rafka su a kansu. Wanda wani ɗungurungu sai ce ai Annabi ya ce la tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Yace kada ku koma kafirai bayan wucewa ta, Ɓangaren ku yana saran wuyan ɓangare, bi ma'ana musulmi kada ku yi yaƙi tsakanin junanku, idan kuka yi kun zama kafirai. Ya ce to ai sahabai sun yaƙi tsakanin su, don haka duk kafirai ne ma, har Ali har su kowa da kowa. Ya ce kuma kafirai masu shiga wuta, don annabi ya ce izalta kal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fin nari. Idan mu musulmi biyu suka yi fada da takubbansu, to wanda ya kashe da wanda aka kashe duk 'yan wuta ne. Ya ce don haka duk sabon ma 'yan wuta ne, shi gaba ɗaya kenan ya yi condemn ɗinsu. To a bisa wannan annabi Adam suka roƙi Allah zunubin da suka yi, Allah maɗaukin sarki kuma ya karɓa ya yafe musu. Aka saukar da su bisa doron ƙasa, suka fara wannan rayuwar. Don haka ɗan adam ya ji bisa doron ƙasa a matsayin ɗan adam, saɓanin yadda materialist na wannan zamanin ke faɗi cewa ɗan adam ya fito ne daga halitta ta biri, shi kuma biri kala-kala ne, har a kai zuwa ga biri wanda bai iya miƙewa matsayi, wanda a duki, har a kai suka ce da mutum da kifi da doki da kare da komi da kakansu ɗaya. Sannu-sannu ne, abinda suke kira organic evolution, series of slow and gradual adaptive changes which living organisms undergo from more primitive, less differentiated to more complex, more advanced along a long period of time. Wanda suka ce ana samun evolution of one species from another. To babu wannan evolution ga musulunci. Annabi Adam ya jiɗo bisa doron ƙasa ne a matsayin ɗan adam. Turawa suna ƙoƙarin su yi wannan ne domin su hana ma mutane bin Allah. Yahudawa na yin hakan domin idan suka yarda da cewa ɗan adam ya fara ne a matsayin ɗan adam, to labudda yana da mahalicci, kuma labudda mahaliccin ne ya cancanta a bauta mai, abi dokoki ne. Wane ne mahaliccin? Dole a koma ma addini. Idan an diba addinan duniya ko ma addini mafifici mafi ɗaukaka shine addinin musulunci. Don haka duniya za ta zama musulma. To saboda tsananin hasada da baƙin cikin an aiko annabi Muhammad cikin Larabawa, Yahudu suka ce to mu ko ba za mu yi ba. Sai suka fito da tsari na secularism na cewa babu Allah ma ga baki ɗaya. Daga duniya sai ka duniya, in kan mutu kai kan mutu, shikenan ba a tayar da kai. Haka tsarin rayuwarsu yake. To annabi Adam kun ga da inda ya fito ko? To gashi a cikin rayuwa ta duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in ma ya atiyannakum minni huda, idan shiriya ta zo muku daga gare ni, faman tabi a hudaya fala khawfun wala hum. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wanda duk shiriya, don haka zai riƙa aiko shiriya lokaci bayan lokaci, wanda duk ya bi shiriya to babu tsoro gare su ko babu baƙin ciki. Malamai suka ce tsoro yana kasancewa ne gabanin saukar musiba, baƙin ciki yana sauka ne shi ko bayan saukar musiba. To yinin kiyama ba su cikin waɗanda ke cikin tsoro. Sannan idan an zo an gama hisabi kuma ba su cikin waɗanda za su baƙin ciki. Ko a nan duniya idan aka ce yau ga jami'an tsaro nan na neman ka, sai ka shiga tsoro ko? Bayan sun kama ka akwai tsoro? Sai dai an kai ka an rufe gidan yari, sai dai baƙin ciki kuma, amma babu wani tsoro. Amma sadda ba a kama ka ba, da ka ga inuwa sai ka tashi ka sheƙa ko? To ba su baƙin ciki kuma babu tsoro tare da su. To haka al'amari Allah zai yi ta aiko annabawa. Allah ya aiko annabi Adam, ya aiko annabi Nuhu, ya aiko annabawa daban-daban. Babu wani yanki na duniya face Allah ya aiko musu wani manzo wanda yake musu wa'azi. To har aka kawo ga ƙarshen manzannin wanda shine fiyayyensu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya aiko shi.
Ya fara mishi wahayin farko da iqra, kai karatu. Kai karatu ya nuna cewa kenan gari ɗan adam an buɗe babin shi da ilimi ko? Wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. To kuma gashi an fara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da iqra. Don haka ko cikin al'ummomin da suka zauna doron ƙasa, al'ummar Annabi kuma ita ce mafi ɗaukaka ta gefe ilimi. Don shi ne ilimi na duniyar da na kiyaman, babu al'ummar da ta kai ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau ka diba, ga wutar lantarki nan, ga mota nan, ga jirgi nan ya tashi cikin iska yana yawo, yana zagayawa ko? Ga waya nan, sai kai magana da na Makka cikin ɗakinka, wanda ke bakin ƙofa bai jiya ba. Wanda ya daidai da wani hadisi da Ummul Mu'minin na Aisha ke ba da labari, abin da kafiran da suka yi ta ƙaryatawa. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka ko fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Ta ce gashi wata mata tana tambaya Annabi, yana ba ta hukunci, tana maimaita, "Ya Rasulullahi, a dai dan diba mini," kamar tana jayayya dai haka. Ita Aisha tana bakin ƙofar ɗaki tana wanki, matan nan tana cikin ɗaki, amma Allah yana jin abin da ake faɗi, amma alhalin ita da a kusa ga ɗakin ma ba ta ji. To sai gashi Allah ya gwada muna, kana cikin ɗaki kana magana da na Saudiya, na bakin ƙofa bai ji. Sai ma ka ɗauki foto ne kana magana da shi, kana ganin foto ne, video call ko? So al'umma ce da aka buɗe da ilimi, wadda duk wanda ya rungumi ilimi shi zai samun nasara, duk kuma wanda ya watsar da ilimi to zai taɓe cikin wannan al'ummar. Ai Yahudu suna ganin an buɗe wannan al'ummar da iqra, suka ce to karatu ya cin muna, suka shiga gaba cikin karatun. Malaman musulunci su ma suka ɗauki karatun. Malaman musulunci suka ɗauki karatun tsakanin na addini da na duniyar, suka yi zurfi cikin kowane. Wanda abin mamaki, duk da kimiyyar da ake ta muna alfahari da ita yau, malaman musulunci su suka asasa ta. Akwai wani Bayahudi da ake kira Tony Hibbs, wanda ke cewa lokacin da malaman musulunci ke karatun boko suna bincike-bincike, har ma an samu wani daga cikin musulmin ma yana solving calculus, differentiation da integration. Kadiba calculus, wayanda suka yi mathematics, dy dx. To wasu malaman musulunci suna solving irin waɗannan, alhalin kasancewar ya ce Yahudawa da Turawa na can in eclipse of knowledge, duhun jahilci ya yi musu yawa. Daga baya musulmi muka watsar suka tsinta. To sai wasu suka ƙara wal muslima, wannan ƙarin na wal muslima na 'yan rediyo ne, inda hadisi ya inganta ga kowane musulmi. Ai da an ce musulmi, musulma ta shigo. Bisa ga wannan, neman ilimin addini ya zama wajibi. Abdullahi bin al-Mubarak ya ce ilmul hali shine ake nufi a nan. Ka san sallar ka, ka san yan mai dukiya kake, ka sai da za ka fitar da zakka, duk dai abin da kake ciki ka sai da za ka yi shi. Matar aure ta san menene aure, ya za ta zauna gidan mijinta, ya za ta wa mijinta da'a. Miji ya san yadda zai yi gabanin ka ya aure, kai ka san yadda menene aure, ya ake aure, ya ake zama aure, ya shari'o'in aure suke, duka ka sani. Duk abin da ya bijiro maka na rayuwa ya zan kana da ilimi kai ne. Ba a bauta ma Allah bisa ga jahilci. Sa'annan Allah ya raya ka, ya baka ji, ya baka gani, ya baka hankali, ya baka dama ka nemi ilimi, kuma ya halicce ka ne domin ka bauta mai ka koma lahira. Ba ka da wani hanzari gobe kiyama da za ka je ka gita ga Ubangiji cewa ya Allah, ai hukunce hukuncen gana ka ban san su ba ne, kaza kaza, alhali ba ka zuwa makaranta. Ya Allah tambaye ka, ka zama professor a duniya, ka zama doctor, Masters gare ka ko kuma digiri gare ka ko diploma ko NCE, amma sallar ka baka tsaya ka karance ta ba. Kenan ka ba duniyar ka muhimmanci sama ga lahira. Yahudawa kuma suka yi tsaye cewa mu za mu yi ilimi, sannan za mu toshe duniya ga ilimi, sannan za mu toshe musulmi game da ilimi. Suka yi tsaye suka toshe al'ummar musulmi game da ilimi, muka zauna ga munan kara zube, babu ilimi tare da mu. Suka yi amfani da dasisosin da duk suke amfani da su, suka ga cewa sun raba mu da makarantun ne, ta yadda ga munan yanzu zaune. Idan ka ce ka rufe ƙofar masallacin nan, ka samu wata tambaya mai sauƙi game da sallah, wanda duk bai karɓa wannan tambaya ba, ba zai fita masallacin nan ba. Wallahi da yawa za su kwan a cikin masallacin nan. Ko ka rufe ka ce wanda duk watan nan na Janwari ko watan nan na Jumada Al'ula bai zo makaranta ya buɗe littafi aka faɗa mishi ba, kada ya fita masallacin nan, ya zauna, yanka shi za a yi. Wallahi da yuƙa ta dallashe, saboda wani ya manta ma da abin da ake kira makaranta. Inda waɗanda suke biye da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kwasa ilimi dare da rana, ba su zauna suka saki jiki ga duniya da muka saki jikin ba. Su koke-koke ma suke yi. Na saba faɗa muna, mutuwa ta zo ma Abubakar yana kuka, aka ce, "Ya Ababakarin, kuka na me?" Ya ce, "Wallahi ina tsoron yadda zan haɗu da Allah na gobe kiyama, ya zan yi hisabi da Allah?" Ka duba As-Siddiqul Akbar, yana tunanin ya zai haɗu da Allah. Sahabbai da dama lokacin mutuwarsu suka riƙa yin kuka. A ce, "Me kake ma kukawa ne?" Ya ce, "Wallahi ba yana kuka ne don dalilin wani abu da ya rasa a duniya ba, yana kuka ne yadda zai haɗu da yinin kiyama, yini wanda Allah ya kira yawmun asir, yini mai tsanani, yinin da mutane za su yi tsaye a kawo rana gwargwadon kamu ɗaya ga kansu." Ka ɗibi internal temperature ta rana, abinda aka ce ta kai 20 million degrees Celsius. Duk yadda ruwa suka yi zafi ba su wuce 100 degrees Celsius, amma ita rana ta kai 20 million. Mutane su kama zufa, zufa ya jiƙe ƙasa, har a kama iyo cikin zufa, har wani zufa ya kame shi ga baki. Za a tsaye shekara 50,000 tsaye, Allah bai ce ma kowa komai ba, sannan kowane yini guda yana matsayin shekara kuma wasu 50,000. Idan ka ce za ka zauna, ba za ka iya zaunawa ba. Duka vertebral bones ɗinka an miƙe su sun zama sanda ɗaya. Ƙashinka na femur an laƙa shi ga ainihin ƙashinka na kunkuru, ya zama guda, babu wani jingina, babu wani abu. Annabi ya ce kuma ƙasa ce ƙa'in ƙarƙarin, ƙasa ce miƙaƙƙiya, babu tudu, babu rafi, ba icce, ba komai. Zafin rana ne saman kan mutane. Jinin mutum ya tafasa ya koma super boiled. Jininka ba mamaki ya kai shi ma 20 million degrees Celsius. Idan wannan law na thermodynamics zai yi abin ga first law of thermodynamics zai yi aiki a can. Ba za a gushe ba sai temperature ta ranar nan ta zama daidai temperature ta kanu ta jikin mutane. Don haka za ka ga mutum ya yi jawur kamar an sa ƙarfe cikin wuta. Kuma babu ba a mutuwa wannan lokacin. Kuka ake yi, ko tsaye aka bar ka yi aka ce sati 2 tsaye cikin air condition da komai, to a rage maka ma a ce kwana 2 tsaye, awa 48, wallahi za ka ci kuka har ka gaji. Kuma daga ƙarshe ba za ka iya ba, don za ka kai kwance, ka so ko baka so ba. To za ka shekara 50,000 sau 50,000. Shekara 50,000 sau 50,000 zai tashi kusan kenan shekara miliyan 250. Shekara miliyan 250.
Zai zama 5 times 10 raised to the power of 4 multiplied by 5 times 10 raised to the power of 4, zai zama 25 times 10 raised to the power of 8, 2.5 times 10 raised to the power of 9 kenan, 2.5 billion kenan. Kun ga zai zama shekara biliyan 2 da rabi, ba miliyan 250 ba, shekara biliyan 2 da rabi mutum zai yi tsaye bai zauna ba. Ga mutum ya koma kamar an sa ƙarfe cikin wuta, ya yi jajir. Don haka sahabbai kuka suke, su Abubakar As-Siddiq, wayanda a wannan yinin ma suna can ƙarƙashin inuwa al'arshin Allah, su cikin air condition suke, ba su kusa abin da ake yi ba. In gari ya waye su haɗu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a yi fira, a zauna a yi fira da Annabi, ana jin daɗi. Sauran al'umma na can tsaye ciki irin wannan yanayin. Amma kuma su da ke da irin wannan martaba 'yan aljanna ne, masu satifiket na aljanna tun a duniya. To amma kuma tare da haka kuka suke yi, ya za su haɗu da Allah? Allahn da ya faɗi cikin Ƙur'ani ya ce radiyallahu anhum, kuka suke ya za su haɗu da shi. To kai kuma ka faɗi inda Allah ya ce ya yarda da kai. Cikin dangin ku fa faɗi guda wanda Allah ya ce ya yarda da shi. To amma kuma gashi muna rayuwar da muke yi, mun manta da Allah cikin rayuwarmu ga baki ɗaya. Fasadi wanda kafirai ka yi, babu wani aiki da kafirai ke yi a doron ƙasa face musulmi mu muna yi ne. Musulmi ne shan giya. Wanda duk ya mutu yana shan giya ma, malamai sun tabbatar cewa idan aka turbuɗe shi cikin kabari, da za ka ba da kwanaki ka tuna, da za ka iske gawar alade. Domin an yi ta tona gawawwaki na mashaya giya a ga Allah ya juyar da su, ya mayar da su aladai. Amma mutum nawa ne ke shan giya? Wani idan an ce giya azda ke ta kwalba kurum, duka kullu muskirin khamrun, dukkanin abu mai sa maye giya ne. Wanda ya sha kodin giya ya sha, wanda ya sha wata ƙwaya giya ya sha. To mutum nawa ne ba su afa wasu 'yan ƙwayoyi suna amfani da su, suna fita hankalin kansu? Mutum nawa ne? Ga matan aure, ga yara ƙanana da sauransu. Mu kalla mu gani, 'yan uwa musulmi. Sa'an nan mu kalla mu ga kasuwanninmu nan sun lalace, riba ake ci dare da rana. Wanda wani sahabi ya ce ya yi zina sau 36 ya fi mishi alkhairi da ya ci riba sau ɗaya. Domin ku Annabi ya ce riba na da ƙofa 73 ta zunubi, daga ƙarama zuwa ga babbar ƙofa. To ƙaramar ƙofar laifinta, ƙaramar cikin 73, ita ce take daidai da laifin wanda ya zina da mahaifiyar shi. To amma ga riba na ana ci ta fuska daban-daban. Indi ana samun dukiya, to komai iya yi ake yi. Mai cin riba da wanda ke rubuta riba da wanda ke shaidun riba da wanda ka kallo ana yi yana jin daɗi ana yi, da duk wanda ya sa hannu ne cikin riba, Allah ya la'ance su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'ance su a cikin hadisi ne. To ƙalla ne ko za ka ga mutum bai ci riba. Annabi ya ce lokaci zai zo wanda in ma mutum bai ci riba ba, yana da wahala wata ƙura ta riba ba ta shafe shi ba. Da daga zinace-zinace uwa uba. Mata suna zinace-zinace sun zama kamar karnuka. Annabi ya ce za a kai lokacin da ma zina za ta koma banza-banza a tsakiyar hanya, kamar yadda yake cikin Musnadul Firdaus na Imamu Dailami, za a zuwa na zina. Wani wanda ya fi kowa imani wannan lokacin shi na zai ce, "Oh, da dai an jaya zina ga da tsakiyar hanya an mai shi ta gefe, da ya fi." Shi ya fi kowa imani a wannan zamanin. Haka al'amura za su ci gaba, tsiraici ya bayyanu, ‘ya'yan shegu su yi yawa. Duk lokacin da zina kuma ta yi yawa, tashi hankali da kashe-kashe zai yawa ga al'umma.
Fitintinu da bala'o'a za su riƙa saukowa ga al'umma. A waye gari mai kashi bai san dalilin da yasa yake kashin ba, wanda aka kashe bai san me yayi aka kashe shi ba. Ana zubar da jinainan muminai, wanda Annabi ya ce sama da ƙasa su haɗe ya fi sauƙi a gurin Allah bisa ga a zubar da jinin mumini ɗaya. To amma za a yi ta kisan mutane ba dare ba rana, wanda suka ci daga 1948 to date ba a taɓa samun sadda jinin ɗan adam ke zuba kamar irin wanga lokacin ba. Kullum safe zubar da jini ne ake ta ƙara yi. Yaƙe-yaƙe ga suna ana yi da kuma fasadi. Mutum ya zo domin neman duniya ya yanka ɗan ƙaramin jariri, malamai sun ce mishi ya yanka, malaman shi na tsibbo, bokaye, ya girma jariri, yana kallo ya sa yuƙa ya yanke, ya cire kai, ya ɗebi jini, a je a yi tsafi domin ya samu mulki ko domin ya samu kasuwanci ko domin ya samu wani abu. Na taɓa ba mu misalin wani a cikin Ramadana ko wanda aka sa ya yi zina har da yadda ya haifa, sai da ya bata magani sannan fa ya zina da ita domin ya samu kuɗi kuro. To haka mutane za su afka cikin fasadi mai girma, rayuwa ta yi tsanani, babu wanda ke da security na rayuwar shi. Idan ka fito gabanin ka kai kuna ku uku, ba mamaki ku biyu za ku isa duk inda kuka yi. Radadin mutane suka haɗu su biyar suka kama hanya daga unguwa zuwa unguwa, ba za su kai wannan unguwar suna su biyar ba, sai an in ba a kashe su gabaki ɗaya ba, an kashe wasu daga cikinsu. Haka zubar da jini zai kasance. Kai fitina ta kai fitina ma mutum ya zan ya fi son mutuwa ma da rayuwa. Mutum ya shuɗe ga kabari, ya faɗi yana mirgina, yana faɗin ya laitani kuntu makana sahibi hazal qabri, ina ma a ce na kasance bagiren wanda yake ciki wannan kabarin, da fi mai alkhairi. To ko kasancewa ya ciki kuma lokacin babu addini tare da shi. Tafiya ta yi tafiya, Dajjal ya bayyana, ya zo ya azabtar da mutane, ya kawo bala'o'a da musibu daban-daban, ya yi amfani da modern technology ya haukatar da mutane. Tafiya ta kai tafiya har sai an kai lokacin da la yuqalu fil ardi Allah Allah, suna Allah ma ba a faɗi. Sai wani ya shigo cikin intermediate low cost ya ce Allahu, mutane su taru ana faɗin wai menene ma'anar wannan kalmar. Sai a samu wani tsoho can tugub-tugub, sai ya zo ya ce lalle na taɓa jin wannan kalmar ta Allahu da wata kalma da ake kira as-salatu, amma ni kaina dai tarihi na ji, ban san abin da suke nufi ba. Domin Allah zai aiko wani iska na bom, iska na chemical weapon, wanda duk mumin ya shaƙe shi zai faɗi ya mutu, kafirai ɗaya za su rage a doron ƙasa. Alaihim taqumu sa'a, a kansu sa'a za ta tsayu. Za a rusa ɗakin Ka'aba, za a mai da ɗakin Ka'aba ya koma tarihi, ya koma fili, masallacin Annabi, alhalin Madina an gyara ta, ta yi kyau fiye da ta saba yin kyau. Za a rusa garin Madina, a kore mutane tsawon shekara 40 ba kowa cikin Madina. A mai da masallacin Annabi Masjidun Nabawi, masallacin da Annabi ke limantar al'umma, masallaci na farko da aka gina bisa ga addinin Musulunci, wanda a cikin shi akwai rauda, gurin da ya fi duniya da abin da ke cikin duniya daraja. Zai koma zoo inda ake kiwon dabbobi. Yahudawa suna zuwa kallo. Yahudawan nan da muke ta su, waɗanda muke canza ma kanmu sunaye, ka sa ma kanka Ronaldo ko ka sa ma kanka Messi ko ka sa ma kanka wane ne, waɗannan Yahudawan yadda suke ƙiyayya da Musulunci za su kai ga rusa ɗakin Ka'aba ta hannun wani mutumin Ethiopia da ake kira Zussuwai Qataini, wanda Annabi ya faɗi. Haka za su rusa. Sun kashe ko musulmi ko ina, sun lalatar da duk wani abu na addinin Musulunci. An sa doka, babu masallaci, ba a sallah, wanda ya sallah za a kama, hukuncin kisa. Haka za a yi ta yi, kamar yadda yake a Angola, ba an samu Musulunci sanction ko ba a sallah Angola. Da ka ce Allahu Akbar kai sallah, ɗan sanda na kusa gare ka zai damƙe ka.
Ba a gina masallaci, da ka gina gwamnati za ta amshe filin. Ga Central African Republic, inda da rana aka kama musulmi aka dace aka soya ana ci. Wani bature yana kallo, mamaki ya ishe shi, ana cin mutum rana tsaka, ya ce misalin ƙarfe 10 na safe. To haka duniya za ta wayi gari, ya kasance masoya Abubakar As-Siddiqul Akbar, masoya Umar Al-Faruk, masoyan Usman bin Affan, masoyan Ali bin Abi Talib duka sun ƙare, masoyan Messi da Ronaldo, masoyan Neymar ko su kaɗai suka rage. Iyan tambaye ka menene addininka, maimakon ka ce addininka musulunci, baka kosa abin da ake kira musulunci ba, sai ce Real Madrid ita ce addini ne. Wancan ya ce Barcelona ita ce addini ne. Wanda a cikin Catalonia inda Barcelona take akwai wani guri wanda an ma haramta koyin larabci a ciki. Da sunanka Abdullahi, wannan gurin ba za a kira ka da suna Abdullahi ba, sai dai a yi maka wani suna wanda bai da larabci cikin shi, saboda tsananin ƙin Allah da kuma ƙin manzon Allah. Wadda ƙwallo an assasa ta ne domin kawai a yi ma addinin musulunci aibi. Shugaban ƙwallon Sepp Blatter ai ya faɗi, ya ce football is a religion, ya ce addini ne, amma it will take over in future, za ta amshi duk sauran addinai nan gaba, kowa ya koma gaba ki ɗaya ya bar addini ne. Musulmi ya bar kiran kai ne musulmi, Kirista ya bar kiran kai ne Kirista, an koma gaba ki ɗaya 'yan ƙwallo. Haka al'amari zai kasance kamar yadda yake faɗi, yana daga cikin plan. Copa del Rey, King's Cup, wanda ake Spanish King's Cup, an ƙaƙaro shi ne domin a haɗa kan Kirista da Musulmi a cikin Spain bayan an yi ma Musulmi kisan kiyashi tsakanin ƙananan yare da manya. An yanke mutum kusan 900,000 a garin Granada, wanda suke kira Granada a yau. An je garin an tilasta ma malamai sun cire rawani, sun aske gemu, an samu su kayan ƙwallo, an ce sai sun buga ƙwallo don dole. An kwashe littattafan musulunci an zuba cikin ruwa an ƙona. An ɗibi wasu musulmi an ce musu duk mai son ya musuluncin shi ya zo a bashi wani guri. Aka sa su cikin jirgin ruwa aka tai da su, sai da suka kai tsakiya aka tadda bam ya kashe su. A cikin watan April aka yi shi a dalilin yin April Fool wanda wani musulmi yau ke yi. Haka al'amarin Yahudu yake. To za a wayi gari nan gaba idan ka tambaye mutum addini ne, zai ce maka wallahi shi addini ne Manchester United. Sahabbai da ke musulunci sun kasance suna son junansu, ruhama ubainahum. Idan an ce wannan musulmi ne, shikenan ya zama masoyinsu. Suna so ne don ya so Allah, suna so ne don ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta yadda mutum zai ce ma ɗan uwan shi, ka je cikin mata na ka zaɓi waɗanda sun kafi kyau, zan sake su ka aure su, gidana in raba in baka. Ga yadda suke da ƙauna da son juna tsakaninsu saboda Allah kurum. To yawan nan soyayya ta ƙare. Za ka ga ɗan Barcelona ya fi son ɗan Barcelona ɗan kwane bisa ga musulmi. Ɗan Real Madrid haka. Yadda yake neman labarun Barcelona bai neman sanin musulunci haka nan. Da za a sa ƙwallo El Clasico ƙarfe 5 na asuba, zai tsaya ya yi kallonta, ya ga yadda Messi da Ronaldo za su cin ƙwallo, amma bai iya miƙewa lokacin sallar subahim ya gana da Allah, Allah Maɗaukakin sarki wanda ya halicce ka, ba ka iya ganawa da shi. Annabi na cewa al-musalli yunaji rabbahu. To ba ka iya ganawa da ubangijinka. Ƙwallo dai ce ita ce ubangijinka. Za ka iya ɗibar kuɗi ka je ka biya ka shiga gidan ƙwallo kullum. In durar da ake ƙwallo za ka iya biyan kuɗi ka je ka shiga. Da za a tare masallacin nan a ce naira 20 20 ake shiga a yi sallah, dawa dawa za ka samu ciki. Ko a ce duk sati naira 20, sai ce to ai na bar ma sallah tun da abin ya zama haka.
Addinin Musulunci na ta taɓarɓarewa, samari sun lalace. Sabon Annabi, in Annabi ya sa irin sutura suka ga irinta, shikenan sun kama sa irinta. Yadda duk Annabi yake son kunu da ƙosai, a haka Abdullahi da Umar ya ce to shi ko ba zai koma karin kumallo da komai ba in ba kunu da ƙosai ba, kuma haka ya har ya bar duniya. In yana tafiya akan hanya ya kai inda Annabi ya taɓa tsayawa ya yi fitsari, to ko bai jin fitsari sai ya tsaye wannan gurin ya ƙaƙaura fitsarin ya yi shi sannan ya wuce. Suna son Annabi Muhammad fiye da yadda kake zato. Kamar yadda Abu Sufyan yake faɗi, ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Amma tare da haka muko mun dawo mu aje wannan riga irin ta Messi kake so, zaka ga akwai jasi tsadadda ta wajen naira 20,000, ita zai ba da kuɗi ya sayi ta Arsenal. Shi fans ne na Arsenal. Yana take wando, gashi da wani aski, mummuna aski, wanda ainihin kiyama zai tashi gaba Allah da wannan askin. Ƙwallo ta kasance ma al'umma musiba. Kuma sun ce za su kashe ko tiriliyan nawa ne, za a yi amfani da gwamnatocin ƙasashen Turai da ko ina a ga cewa an raya ƙwallo, har sai ya kasance mutum ya fi ganin darajar Messi da Ronaldo da ire-irensu bisa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In kokariya ne, yau idan aka ce ya ba da tarihin Annabi ba zai bayar ba, amma idan aka ce ya ba da tarihin Ronaldo, za ka ji ya faɗa maka Ronaldo ya taso yana ɗan shekara kaza, ya yi ƙwallo a Portugal, club na Sporting Lisbon, ya baro ya dawo Manchester United, ya ci Ballon d'Or, ya koma Real Madrid, ya sake cin Ballon d'Or, ya yi mi ya yi. Zai baka tarihinsu ciki da waje. Amma idan ka ce to ba ni tarihin Abubakar Siddiq, sai ya kama susan kai. Ashe ka ga an nufaci abin da ake faɗi. To haka al'amari yake. To wallahi akwai ranar ƙin dillanci, ranar da mutuwa za ta ɗauki ka. Mutuwar nan dole, tun da daga Allah ka fito ko kuma ga hannun shi kake yau, to kuma gobe gare shi za ka koma. Mutuwar nan kana da notice. Akwai wanda yau mun yi sallar isha'i da shi, amma yanzu yana can cikin kabari ne. Akwai wanda sadda muka fara wa'azin nan yana da rai ne, bai san zai mutu ba, amma yanzu kuma Allah ya ɗauki ran shi. Mutuwa babu irin wadda ba mu gani ba. Kullu mri'in musabbihun fi ahlihi wal mautu adna min shiraki na'lihi. Kowane mutum yana wayuwar gari cikin iyalin shi ne, alhali mutuwa ta fi kusa gare shi bisa ga hancin takalmin shi. Wani daga cikin malaman kirki tabi'ai, Abdullahi bin al-Mubarak, ya ce mutuwa takan kawo ma ɗan adam ziyara a kowane yini sau 24. Da duk sa'a ta buga sai ta zo, ya Allah, wannan yana cikin list? A ce a bai ciki, a bari sai next hour. Haka ake tafe, baka sarar da mutuwa ka za ta ɗauke ka ba. Kwatsam sai mutuwar ta far maka baka shirya ba. Alhakumu takasur, son tara jin daɗin duniya ya shagaltar da ku. Kana nan kana ta biɗar better life, kana nan kana ta biɗar duniya, kana ta biɗar jin daɗin duniya. Kwatsam sai mutuwar nan ta zo ta ɗauki ka, wadda wallahi babu wata azaba da ɗan adam ya taɓa yi ma ɗan adam wadda ta kai ɗacin mutuwa. Na karanta mana hadisi a cikin littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, wanda aka tayar da wani mutum daga cikin kabari wanda ya mutu lokacin da wasu samari na Banu Isra'ila suka yi sallah suka roƙi Allah ya tayar da matacce. Ya fito a cikin kabari yana da sima ta salihai, yana kakkaba ƙasa. Ya harare su ya ce, me yasa kuka yi mini haka? Kusa in sake ɗanɗanar ɗacin mutuwa. Ya ce wallahi shekara ta 100 cikin kabari, amma ji nake kamar yau aka ɗauki raina.
Da za a samu soyayyen mai a jefa ka ciki ka riƙa soyuwa baka mutuwa, bai kai 1 bisa 1000 na ɗacin mutuwa ba. Ko ba mamaki mutuwa tana jiran kai yau cikin dare, baka sani ba. Ka saba idan an wayi gari ka diba ka ga silin ko ka ga POP ko ka ga wani kawa, ya zan ka kana buɗe ido sai ka ga itacen kabari, ɗakin kawaici, ɗakin kaɗaita, ɗaki na azaba, ɗaki na kunama, ɗaki na macizai, wanda komin imanin ka ma kabarin da an sa ka ciki sai ya matse ka, sai a wazar dama ta game da ta hagu. Dammatul kabari sa'an nan ya zaki ka. Annabi ya ce da akwai wani wanda za a sawa kabari ƙasa ta ƙi matsa tila kana Sa'ad, da ya kasance Sa'ad ibn Mu'az, wanda lokacin da ya mutu saboda girman sha'anin shi a wurin Ubangiji sai da al'arshi Allah ya girgiza. Ihtazza arshur Rahman li mauti Sa'adin, hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari wanda Imam al-Bukhari ya zo da shi a cikin littafin Sahih. Al'arshin nan kuka dibi girma ne, in ka ɗauki duniya ka jefa ta cikin sama ta farko za ta koma kamar ka jefa zobe cikin daji. Sama ta farko ka jefa ta cikin ta biyu ta koma kamar ka jefa zobe cikin daji. Ka samu tela ya ɗinki sama ta farko da ta biyu su ƙara faɗi, ka jefa cikin ta uku za su koma kamar ka jefa zobe cikin daji. Ka samu tela ya ƙara ɗinke ma sammai uku ka jefa, haka za ka yi sama ta bakwai. To ka jera su ka ɗinki samman dudduka ka jefa cikin kursiyin Ubangiji za su koma kamar an jefa zobe cikin daji. Kursiyu ka ɗauke ta ka jefa cikin al'arshi za ta zama kamar an jefa zobe cikin daji. Amma sai da al'arshin Allah ya girgiza saboda mutuwar Sa'ad. Aka ɗauki gawar Sa'adu ba nauyi, munafukai suka ce Sa'adu ya lalata kai ne, ya kwashe dukiya ya ba annabi, yunwa ta kama shi, gawa ce ko nauyi ba ta da. Annabi ya ce runduna ce wadda mala'iku da bata taba taka doron ƙasa ba Allah ya turo su ɗauki gawa. Ya ce da kun saki gawar da kun ga gawa na tafiya sama iska. Aka kai shi aka rufe, ya ce wallahi Allah ya gwada mishi hankicif na shafar fuskan Sa'adu a cikin aljanna, idan za a yi mishi kuɗi ya fi duniya tsada da abin da ke cikinta. Amma kuma ya ce ƙasa na can ta mace Sa'adu har a wazar dama ta game da ta hagu. Ya ce da akwai wanda zai kuɓuta daga wannan da Sa'adu ne. Da haka mutuna da cewa akwai ranar mutuwa. Mutuwan nan kuma idan aka zo ba ita ce mafi girman al'amari ba, akwai aqammatul kubra, yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizatil jahimu liman yara. Akwai ranar tashin kiyama wanda duk azabar da ake maka cikin kabari, akwai maciji a cikin kabari wanda in kana Makka ya sara a nan Sokoto bai same ka ba, to za ka sama ga shekaru 40 kana jin raɗaɗi da dafin wannan macijin. Gagarwashi na wutan jahannama, an samu mutum cikin kabari, amma ana busa kafo mutane na mimmiƙewa, zai cewa man ba asana min marqadina haza, wa ya tayar da mu daga wajen kwanciyar mu wannan? Zai gama azaba kabari so man tabita saboda abin da ya hango na kiyama. To daga baya za a buɗe wutar jahim, Allah zai gwada ma waɗanda ba su bi shi ba wannan wutar da irin azabar da ya tanada a ciki. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu san inda muka fito, ko mu san inda muke, mu san kuma inda za mu komawa gobe. Tun da ana ta gwada mini lokaci, da yadda Allah a nan zan dakata, sai wani lokaci insha Allahu ta'ala idan na samu gayyata zan yi karatu irin wanda na so in yi ɗin. Amma wannan goro ne saboda ina cikin rashin lafiya kuma ina da marar lafiya a asibiti wanda yanzu dole sai na koma. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana kurakuranmu. Allah maɗaukakin sarki ya sa abin da muka karanta ya amfane mu. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu kasance masu aiki, aiki irin na su Abubakar As-Siddiq, aiki irin na salihan mutane. Allah ya raba mu da Yahudu da sharrin Yahudu. Allah ya raba mu da Ronaldo da Messi. Allah ya cire mu na ƙaunar Barcelona da Real Madrid da Manchester United a cikin zukatanmu.
Allah ya sa soyayya su Abubakar As-Siddiq ta maye soyayya da ake masu Manchester, su Arsenal, su Chelsea a cikin zukatan muminai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن.